Alhamdulillahi, ƙissar wani dattijo ne bawan Allah mutumin kirki wanda kowace rana sallah ba ta wuce shi, sannan kuma a kowace rana yana akan sahun farko. Cikin rahamar Ubangiji Subhanahu wa ta'ala, wata rana a lokacin sallar la'asar sai kawai ya tashi ya samu limamin da yake sallah. Sai yake ce ma wannan limami, wannan lokacin da yake tasowa shi kansa limami ɗin yana ta'ajibi shi, to ga wannan dattijo mafi shekaru ya taso zuwa gare shi, a madadin shi liman ɗin a matsayin ɗa mai biyayya mai tarbiyya ya zo zuwa gare shi. Sai da dattijon nan ya zo sai ya zauna a gaban liman, suka gaisa, sai ce yana neman ya sanar da shi wani abu da zai amfane shi. Liman ya yi ta'ajibi, ya ce me zan gaya ma dattijon nan, me zan gaya ma wannan tsoho bawan Allah, me zan gaya masa, saboda ya mamaye shi ne, me zan gaya masa wanda zai amfane sa? Cikin ikon Allah sai Allah ya nuna ma liman ɗin nan, sai ya sanya mashi ilhama. Okay, bari ya gaya mai hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda ke cewa kalimatani kafifatani alal lisan thaqilatani fil mizan habibatani ila Rahman. Sai ya dattijo, ya tsoho, ya baba, ka je ka riƙe wannan kalimatani khafifatani alal lisan thaqilatani fil mizan habibatani ila Rahman. Kalmomi guda biyu masu sauƙin faɗa ne ga baki, masu nauyaya ma'aunin mutum ne, kuma abubuwan so ne a wurin Ubangiji Allah mai rahama. Dattijon nan tsoho baba sai riƙe kalmomin ne sai tafi. To tun daga lokacin da limamin nan dattijon nan ya gaya mai wannan kalmomin hadisi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai gushe ba, duk inda ya samu kansa bisa wannan zikiri yake. A taro ne, a walima ne, yana tafiya ne, dama ya daga cikin siffar bayan Allah, za ka ko suna tafiya ko a kasuwa za ka suna ambatan Allah. Suna ambatan Allah don su tunatar da bayan Allah. Ɗabi'ar sa kenan rayuwarsa, iya rayuwarsa. Wata rana cikin rahama Ubangiji Subhanahu wataala sai Allah ya jarabe shi da rashin lafiya. Rashin lafiya yayi tsanani har ya kai ga bai san halin da yake ciki ba, yana kwance ana jiran lokaci. Ya daɗe akan wannan ɗabi'a ta kalimatani khafifatani alal lisan thaqilatani fil mizan habibatani ila Rahman. Lokacin nan kawai sai iyayen da sauran al'umma aka kira wani babban likita ya zo ya duba yanayin halin da yake ciki. A cikin wannan yanayi baya ma iya buɗe ido. Amma wannan rana cikin ikon Allah da rahamarsa kawai sai dattijon nan wannan baba sai ya buɗe idonsa sai ya kalli likita. Ya ce ya likita, ya doctor, kalimatan qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kalimatan khafifatan alal lisan thaqilatan fil mizan habibatan ila Rahman. Kalmomi guda biyu masu sauƙin faɗa ne ga baki, ba su da wahala. Sannan kuma thaqilatan fil mizan suna nauye ma'aunin mutum ran tashin alkiyama ya shiga aljanna. Habibatani ila Rahman, abin so ne a wurin Allah mai rahama. Bayan dattijo ya gama sanar da wannan likita wannan kalmomin kamar yadda ya saba tsawon rayuwarsa, daga nan sai Allah ya zara rayuwar shi, sai koma ga Allah bisa wannan kalmomi masu daraja. Me ka sani game da waɗannan kalmomi? Me ka sani game da su? Wanda alhamdulillahi tamla'ul mizan, annabi ya ce ka ce alhamdulillahi yana cika ma'auni. Walhamdulillah, subhanallah, subhanallah, wallahu akbar, su kuma tamla'u ma bainas samawati wal ard, suna cika abin da ke tsakanin sammai da ƙasai. Wannan babban zikiri ne. To ya bayan Allah mu riƙe wannan, musamman ga wanda ke cikin tsanani, ga wanda ke neman mafita. Yana daga cikin abin da Allah Subhanahu wata'ala yake so, an tamuta wa lisanuka ratbun min zikrillah. A ce har mutuwa ta riske ka harshen ka yana ɗanye bisa ambaton Allah Subhanahu wata'ala. Kuma akan abin da mutum ya rayu akan sai yake mutu. Assalamu alaika ya Rasulallah.